Bikin Takutaha da ake yin sa a ranar 19 ga watan Rabiul Awwal don murnar zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gudana a birnin Kano a ranar Talata, inda ɗimbin al'umma suka yi zagayen Takutaha kamar yadda aka saba. A lokutan baya akan fara gudanar da bikin Mauludi ne ta hanyar gudanar da zaman karatuttuka a majalisai daban-daban, inda ake kwana ana karatun tarihin Manzo sallallahu alaihi wasallam da bayani game da kyawawan halayensa. Idan gari ya waye kuma, wato ranar Takutaha, jama'a da dama, maza da mata, manya da yara, kan yi ado cikin sabbin tufafi a kuma yi abinci kala-kala inda ake rarrabawa gidajen 'yan uwa da abokan arziki. A gefe guda kuma yara kan je su hau dutsen Dala don nuna murnarsu da zagayowar wannan rana ta Takutaha. Sai dai kuma yayin shekarun nan bikin na Takutaha ya ɗauki sabon salo, inda jama'a kan gudanar da zagaye na musamman da suke kira da zagayen Takutaha. A wannan zagaye wasu jama'a kan yi hawan dawakai ko jakuna ko raƙuma, yayin da wasu kuma a ƙafa suke tafiya. A lokacin zagayen, jama'a daga unguwanni daban-daban cikin kyawawan shiga kan gudanar da zagayen a cikin unguwanninsu, suna tafa suna salati da yabon ma'aiki. Sheikh Sharif Sani Jambulo, wanda shine shugaban ƙungiyar Ahbabun Nabi kuma shugaban wannan zagaye, ya ce sun fara gudanar da wannan zagaye ne tun shekarar 2009. Kuma tun a ranar 16 ga watan Rabiul Awwal suke fara gudanar da karatuttuka a gidansa tare da jama'a masoya Manzo sallallahu alaihi wasallam har zuwa ranar 19 ga wata, wato ranar Takutaha. A safiyar wannan ranar ta Takutaha ne kuma suke ɗunguma gaba ɗaya su tafi unguwar Madabo, inda suke tafe suna yi wa Annabi salati. Sannan kuma ya ce a Madaba suke tsayawa su gudanar da addu'o'i, daga nan kuma sai kowa ya tafi harkar gabansa. Shi ma Malam Usman Mai Dubun Isa yana daga cikin waɗanda suka halarci zagayen Takutaha na bana, har ma jaridar Kakaki ta zanta da shi, kuma ga abin da ya ce.
Makasudin wannan taro shine Annabi Muhammad, sayyidul awwalina wal akhirina. Saboda a wannan wata ne aka samu Allah ya samar da manzo Allah, aka haife shi izo duniya. Shine dalilin taron mu da mu farin ciki da fiyayye kyautar da Allah iwa duniya da lahira baki ɗaya, shine Annabi Muhammad. Wannan shine dalili ƙwarai da gaske. Farin ciki mara yankewa, mara iyaka, duk da ko da yaushe a kowane lokaci za a gan mu cewa farin ciki muke nuna da Annabi, amma irin wannan ranaku kuma muna ƙara jaddadawa har mu saka 'yan uwa su fito gaba ɗaya mu nuna farin cikin tare da su, kuma mu yi addu'a ga ƙasa da 'yan uwa da al'umma baki ɗaya. Kira na ga al'umma shine mutane lallai ne, musamman musulmai da suke cikin wannan ƙasa, ana cikin matsaloli da yawa. To idan ana so a ga matsalolin sun gyaru, wallahi biyayya ga manzon Allah ita ce za ta gyara kowace irin matsala. Da haka ina ƙara gaya wa shugabanninmu da wato waɗanda ake mulka, talaka kenan, a koma a koyi da manzon Allah, shine zai yaye duk bala'in da ake ciki. Wannan shine abin da nake ba da saƙona kai. Wannan tasha mai albarka, Allah ya ƙara mata albarka, kuma Allah ya ƙara muku wato ƙarfin gwiwa, ya ƙara muku guzuri da za ku ci gaba da ayyukan da kuke gabatarwa. Allah ya saka muku da alkhairi.
Dubban sha'irai da dama sun halarci wannan biki na Takutaha, inda suke tafe suna rera yabon fiyayyen halitta Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkaninsu cikin kyawawan shiga.
Shanawa yake daɗi zarafin Annabi. A kullum mai son shi ƙara wani jin ƙara yake daɗi zarafin Annabi. A kullum mai son shi ƙara wani jin daɗi yake daɗi zarafin Annabi. A kullum mai son shi ƙara samun nasara yake daɗi zarafin Annabi. A kullum mai son shi ƙara ƙara nishaɗi yake daɗi zarafin Annabi. A kullum mai son shi ƙara samun nutsuwa yake daɗi zarafin Annabi. A kullum mai son shi ƙara dacewa.
Wakilan jaridar Kakaki Hausa sun zanta da wasu daga cikin waɗanda suka halarci Dutsen Dala, kuma ga yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Ni suna na Abda Hamisu. Eh, akalla ƙasar na taɓa zuwa kamar su 10 ko su 15. Ina zuwa ne domin na ga al'ummar musulmi wanda suka yi murna da wannan watan da aka yi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa nake nuna farin ciki na, shi yasa ma gashi na taho da yara na domin su ga abin da ake yi na murna ta haihuwa Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum. Sunana Jamila Abubakar Usman. Gaskiya duk shekara ina zuwa. Iyaye da kakanni muka taso suna zuwa. Komai ya ƙayatar da ni, ga al'umma ta ko ina, hannun hagu dama. Gaskiya ina farin ciki da wannan rana. Allah ya maimaita mana, Allah ya maida kowa gida lafiya.
Sunana Muhammadu Umar. Kawai saboda shawa da jin daɗi kuma da farin cikin ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya da Allah ya kawo mu wannan rana ta farin ciki ta haihuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka maimaita mana. Allah kai mana jagora, Allah ka sa mu ci arzikin manzon Allah. Wannan hidima da kowa da kowa ike, Ubangiji ka sa mu cikin ceton manzon Allah. Allah dan arzikin Annabi muna roƙo ga Ubangiji. Allah ka ƙara mana biyayya ga Allah da biyayya ga manzon Allah. Kuma muna godiya da duk wanda izo mana wannan dala, tun da mu a cikin dala muke, iyayenmu a dala suke, mu a nan dala muke. Muna godiya da duk baƙin da suka zo mana, da jami'an tsaro da suka zo suke kariya duk a gurin nan, duk jama'an nan da suke taruwa da titi da nan, 'yan kwamitin nan su suke yi, ba a ba su ko sisi suke wannan taimako. A yi lafiya a gama lafiya. To Allah isaka musu da alheri, kuma 'yan jarida Allah isaka muku da alheri. Eh, Takutaha da ta samo asali a cikin iyayenmu da kakanninmu ne, saboda farin cikin haihuwar wannan masoyi namu manzon Allah. Aka ga da wani ya dinga, yanzu kuna gani wani fashi ma aka haifa masa da farin ciki ike, ina ga wannan shugaban halitta baki ɗaya. To shine tun kaka da kakanni ake yi, a zo a hau dala, a yi tuwo, a yi sadaka, a yanka raguna, a bawa marasa ƙarfi. Mu dai a cikin nan dala, ko da ike yanzu ma a biya gama gari ko ina haka ake yi, zaka ga an yanka raguna, an yanka shanu, an haɗa waɗanda kuma ba su da ƙarfi za su haɗa kuɗi su yanka shanu a rarraba wa jama'a, duk saboda wannan farin cikin maulidin manzon Allah. Muna farin ciki da shi, kuma Allah isaka wa duk wanda izo mana dalan nan da alhairi.
Sunana Sunusi Bello. Duk shekara ina halatta. Mu dai mun samu asalinta ne daga wajen iyaye da kakanni da kuma malamanmu. Shine ya ba mu ƙarfin gwiwan zuwa, mu ma muke zuwa. Gashi nan ana abubuwa da yara da manya kamar yadda ka san bikin sallah. Yanzu haka ina kan dutsen dala.
Sunana Magajiya Yusuf. Abin da zan ce, Allah i maimaita mana, Allah i mayar da kowa gida lafiya, Ubangiji ya sa a yi taron nan lafiya a tashi lafiya ya Ubangiji. Allah ka ƙara maimaita mana.
Da barayi. Ɗan sanda da ɓarawo.
Ɗan sanda da barayi.
Ga aljana. Ɗan fashi da bindiga kai bai. To. Alhaji Muhammadu Yahaya. Ina farin ciki da Maulidin Muhammadu Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ai dan fashi da bindiga. Ya harbi wani.
Eh, ƙwarai kuwa. Mun zo magana takutawa. Zuwa na uku kenan. A zuwa na uku kenan. Eh. Kai bari kai.
Kallo kallo ne. Na Maka zuwa na India. Ya muna dala ne.
Hafiz Ibrahim. A ban taɓa zuwa ba. Da farin cikin da ranar da aka haifi Annabi Muhammad sassa, kuma farin ciki da 'yan uwa ko ta ko'ina suna haɗuwa, suna haɗuwa, suna haɗuwa. Sai ban san wani ba.
Yawa, sunana Umar Abubakar, Inspector, ɓangaren BGM Say No to Crime na Vigilante na Silima na muna nan muna ta fama da marasa jin magana, 'yan kwacen waya da masu shigo mana da makamai. Muna nan dai muna ta iya bakin ƙoƙari, muna ta kama su. Duk wanda ya yunkurin wani abu muna miƙa shi ga hukuma. Duk wanda muka kama muna miƙa shi ga hukuma. Gaskiya muna samun nasara sosai, domin duk wanda ya ga mun kama wani yana barin gurin, wasu kuma in suka ji labari ma ba sa zuwa. Ina kira ga mahukunta akan lalle lalle, ina mai jan hankalin al'umma, ba ma iya mahukunta ba kawai, har da al'umma baki ɗaya, kan cewar a dinga ba wa 'yan kwamiti haɗin kai wajen gudanar da aikinsu. Kuma muna jin daɗi kamar yadda kowa da kowa yake ba mu haɗin kai wajen gudanar da aikinmu.
To masu kallon mu, kun dai ga yadda bikin Takuta na wannan shekarar ya kasance. A madadin Zainab Mai Agogo da Abdulbasit Abdulmumin, ni Mujtaba ke cewa ku biyo mu a wani sabon shiri na gaba.